Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau insha Allahu za mu kawo muku wasu code wanda za su amfanar da ku sosai da sosai. Shi wannan code, musamman a ce irin ɗan kasuwa ne kai haka, kana amfani da layuka kamar guda biyar haka, ko guda shida, ko guda 10 ne dai, ko ma guda nawa ne, in kana so za ka iya haɗe su a cikin layi guda ɗaya wanda ka tabbatar kana amfani da shi, sai ka sa shi a cikin wayarka, wanda duk a cikin layukan nan guda 10, duk wanda aka kira daga cikinsu, kiran zai shigo cikin wannan layin ne guda ɗayan. To ku biyo mu ku ga shin ya za a haɗa wannan dabarar da ake haɗa wannan layuka guda 10 a cikin layi ɗaya. To mu je cikin shirin namu ba tare da na cika ku da surutu ba.
Yauwa, kamar yadda na gaya muku yadda za ka yi ka haɗa wannan layukan, sai ka sa **221*, sai ka sa lambar da za ka yi amfani da ita ka haɗa ta da layin guda ɗayan, sai ka sa hash a ƙarshe. Duk kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga har da alamar kira a nan wajen, alamar dai uwa kira, gashi nan forwarding all call, all calls. Duk kiran da aka yi ma ba zai shigo cikin wannan layin naka ba, zai tafi cikin wancan layin ne wanda ka sa lambarsa a wannan wajen. To yadda kamar yadda kuke gani, gashi nan kun ga an sa "Call forwarding registration was successful". To nan yanzu ka riga da ka ɗauko wannan lambar wannan layin, ka haɗa ta da wancan layin naka. Yanzu in dai aka kira lambar wannan layin, ba za ta shigo cikin wannan layin ba, za ta shigo lambar nan wacce ka sa ka yi rijistar nan da ita ne. To bayan haka kuma, in kana so ka katse, sai ka danna, ko kuma bari a fara, in kana so ka duba ka ga wace lamba ce ta yi ma wannan hacking ɗin, kawai sai ka sa *#221#, sai ka danna kawai. Gashi in ka danna, gashi nan za ka ga duk gashi nan, nan duk lambar da ta yi ma wannan hacking ɗin ce, gashi nan ana ta nuna ma ita. To ya za ka yi ka katse wannan hacking ɗin da aka yi ma? To kawai sai ka shigo nan wajen, sai ka sa ##221#. Kana danna kawai sai ka yi dial. Gashi nan za ka ga "Call forwarding results was successful". Gashi nan, nan za ka ga in ka kula da saman nan akwai wata alama wacce za a rinƙa tura kiran ka wani wajen. To amma yanzu in ka duba za ka ga babu ita, saboda ka riga da ka gyara wannan ɗinka. To ƴan uwa, wannan kenan. To bayan haka akwai kuma wata lamba wacce in ka sa ta kana neman IMEI code ɗinka na kan wayarka, kawai sai ka sa *#06#. Kana sa za ka ga IMEI ɗinka, za ka ga ya bayyana ma, gashi nan. In ɗauka za ka yi sai ka kwafe shi, in ma dai wani amfanin za ka yi da shi, gashi nan. To bayan haka kuma akwai wani wanda irin in kana harkar waya ne haka, ka siyi waya kana so ka duba ya ingancin ta yake, shi kuma kawai sai ka sa *#*#4636 sai hash star hash star. To kana gama sa za ka ga ya kawo ma, gashi nan phone information, battery information, usage status, gashi nan wifi information dai, gasu nan dai. Sai ka shiga ka dudduba, za ka ga ga IMEI ɗin nan nata da dai sauransu, da layin da yake kanta da dai sauran abubuwa. In ka shiga duk za ka iya dubawa nan wajen. To na ga battery information, shi ma za ka shiga ka duba quality sa da kyansa da voltage ɗinsa, gashi nan za ka gani. Bayan haka ga wifi, shi ma wifi status gashi nan, wifi config dai gashi nan, wifi IP dai duk za ka iya duba su a wannan wajen kafin ka siyi waya. To wannan kenan jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da muka kawo muku. Sannan muna roƙon ku da ku danna alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana liking in bidiyon ya burge ku, sannan kuma ku yi share zuwa abokanku domin su ma su amfana. To mun gode.
Yeah.